Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madaki Gini. To idan dai ba ku manta ba, mun bar Sarki Sha'aran inda yake ga Ukashat cewa a baya mun sha tura aljanu domin su haƙo waɗannan sirrika, amma duk waɗanda suka je ba sa dawo, a can suke ƙonewa su ruɓurɓushe, ko tokarsu ma bata tsira ba saboda ƙarfin wannan sirri da aka binne a jikin katangun birnin ku. Idan ka amince za ka yi mana wannan taimako, komai na cikin faɗin nan a yanzu kana da ikon amfanarsa. Ga mata nan kyawawa, sai wadda kake so za a kwanta da ita, ko da kwa ta ce Sazirat. Wanda muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Lokacin da Sarki Sha'aran ya zo na zancensa, sai Okasha ya kama kallon daular da ke cikin fadar. Yana zaro idanu, yana tanɗa harshe, har yawuna zuba daga bakinsa bai sani ba. Nan take ya afka kan teburin abinci ya kama ciye-ciye da shaye-shaye. Daga bisani ya farwa 'yar uwata Sazirat, suka yi aikin masha'a. Sa'ad da Lafira ta zo na zancenta, sai Uzaifa da dube ta ce, to wai shin kiya aka kika san da faruwar duk waɗannan al'amura? Lafira ta murmushi ta ce, ai ni a cikin maduban tsafi na na ga komai. Ta ci gaba da cewa, abin da ya sa kuma na cici rayuwarku kai da Abdul Shajja'a shine bincike na ya nuna min cewa in dai na haɗa kai da ku zan cika burina na kawar da mahaifina da 'yar uwata. In ko wannan buri nawa ya cika, na yi alkawari a sannan ne zan karɓi addinin ku na musulunci. Saboda haka yanzu menene abin yi? Ko da jin wannan tambaya sai Uzaifa dai sun da kansa ƙasa ya shiga tunani. Kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Lafira ta dube shi cikin mamaki ta ce, ya kai wannan ɗan sarki, ina dalilin zubar wannan hawaye naka? Uzaifa ya ɗauko kai ya dubi Lafira da ce, ya ke wannan masadaukiya, ki sani cewa ba komai ne yasa ni zubar da wannan hawaye ba face tsananin takaici da baƙin ciki bisa labarin da kika bani yanzu cewar ɗan uwana Okasha da ya sha giya, sannan ya da aje da shi birnin mu ya zamo sanadin da za a rushe ƙasar mu ta musulunci domin a kafa kafirci a cikinta. Sannan kuma na yi matuƙar baƙin ciki da na ji cewa asalin mahaifiyar Okasha tsatsan gidanku ce, amma aka cutar da likita Abu Sharaz ya rene ta a matsayin 'yar cikinsa. Ya ke wannan budurwa ma abociyar kyawu da karamci, shin wace ce ainihin 'yan likita Sharaz, kuma yanzu a wannan hali take? Lafira ta je zuciya sannan a sanye ta ce, sunanta Luhaira. A yanzu haka an killace ta daga cikin al'umma, an ajiye ta a cikin wani gidan gona na mahaifinmu wanda babu mai shiga cikinsa face masu aikin gidan. Shi kansa Sarki Sha'aran bai taɓa shiga gidan gonar ba, domin burinsa shine sai bayan ya ci birnin ku da yaƙi sannan zai auri Luhaira, saboda ganin tsananin kyawunta wanda ya ninka nawa da na Sazirat sau uku. Ka yi sani cewa Sarki Sha'aran ya sha aika a gidan gonarsa a ɗauko Luhaira domin ya yi ma sha'a da ita, amma sai kasa, domin duk sa'a da ya kusance ta sai ji kamar ana tsirarsa da allurori. Bisa dole yake haƙura ya sa a mai da ita can gidan gonar. Yayin da ya bincike sai gano cewa ba zai taɓa samun damar tarawa da ita ba sai bayan ya ci birnin Darul Yusuf da yaƙi. Sa'ad da Lafira ta zo na azancenta, sai Uzaifat da Abdul Shajja'a suka jinjina kai suka sake yin shiru tsawon lokaci. Daga can sai Uzaifat ya ɗago kai ya dubi Lafira da ce, mun yadda za mu baki haɗin kai domin ki cimma burinki, amma kafin sannan yanzu muna so ki mana jagora ya zuwa can birnin naku domin mu je mu ceto rayuwar 'yan uwanmu, kuma na sato Luhaira daga cikin wannan gidan gona inda aka tsare ta. In ya so sai mu koma can ƙasanmu domin mu sabon shirin yaƙi, kuma na je na ga halin da mahaifina ke ciki, yana raye ko ya mutu. Ko da jin wannan batu sai Lafira ta ƙwalla ihu mai razanarwa, sannan ta ce, ai ka zo min da abin da ya fi ƙarfi na. Idan har na bi ka zuwa cikin birnin mu tabbas halaka zan yi, burina ba zai taɓa cikawa domin ban gama shirye-shirye na ba na tunkara ubana da 'yar uwata. Aƙalla na buƙatar wata 3 nan gaba kafin na kammala shirina. Shawara ta a gare ku ita ce, koma da baya zuwa birnin ku, ku je ku sanar da jama'a ku abin da ya faru, domin ku yi gagarumin shiri kafin su Sarki Sha'aran su iso birnin naku dan yaƙa. Ni ma zan kawo gudunmawa idan yaƙin ya taso. Ko da jin haka sai Uzaifa ya dubi Lafirat a cikin fushi ya ce, ya ke wannan masadaukiya, ki sani cewa ni ba zan koma da baya ba, ba tare da na kai wa 'yan uwana ɗauki ba, da daina koma ba tare da cikakken labarinsu ba, gwara ni ma na rasa rayuwata. Idan har ba za ki iya mana jagora ba zuwa birnin Shambul ba, To ki sanya mu akan hanya, in kuma ba haka ba sai dai mu ma mu warware alƙawarinmu na baki haɗin kai. Yayin da Gimbiya Lafira ta ji haka sai hankalinta ya dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya, don haka sai ta kasa zaune ko tsaye. Ta yi ta kai kawo a cikin fada tana tunani. Sai da ta daɗe a cikin wannan hali sannan ta zo dab da Uzaifa ta tsaya ta ce, shikenan na da zan muku rakiya, amma zan tsaya dajin ƙarshe wanda daga shi sai birninmu. Zan yi jiran ku a nan tsawon kwanaki 3, idan kun samu nasara kun fito a raye sai mu ranka mu dawo tare. Idan ku kwana 3 ya cika ban ga dawowar ku ba, na san cewa kun halaka, sai na dawo zuwa nan gidana. Shin kun yarda da wannan sharaɗi? Kafin Uzaifa da ce wani abu sai Abul Shajja'a ya ce ƙwarai kuwa mun yarda da hakan. Lafira ta dubi Uzaifa ta ce, daga bakinka nake son na ji wannan amsa. Uzaifa da ya murmushi ce, abinda Abdul Shajja'a ya faɗi shine a raina. Ko da jin haka sai Lafira ta ce, tunda haka ne yanzu yanzu za mu yi shirin wannan tafiya, domin idan muka yi sanyi lokaci zai shammace mu har su sarki sha'aran su kammala nasu shirin su tafi zuwa birnin ku su ci ku da yaƙi. Ina so ku sani cewa babban abu mai muhimmanci a gare ku shine dole ne ku sato Yarima Ukashat ma, don kada ya wasu sarki sha'aran jagora zuwa birnin ku ya samu damar haƙo waɗannan sirrika guda huɗu na jikin katangun birnin ku. Tabbas wannan aiki da ke gaban ku ba ƙarami ba ne, sai kun yi matuƙar zage damtse. Kuma na tabbatar muku da cewa komai zai iya faruwa, walau ku yi nasara ko kuma ku halaka. Uzaifa ya ce tabbas mun san da haka. A yi matsoraci ba shi zama gwani, kuma da wata masifar gara wani bala'in. Ina son ki sani cewa dukkan mai tsoron abokan gaba har abada ba zai taɓa samun nasara a kansu ba. Ni na yi imani cewa akan gaskiya muke, don haka Ubangijinmu ba zai bari mu taɓe ba, domin har kullum gaskiya na kan ƙarya. Lafira ta ce na yarda da kai 100%, kuma tabbas na ga alama cewa ba za ka yi wasa da nasihar da mahaifiyarka ta baka ba. Wato ka kiyaye abu uku: gaskiya, amana da alƙawari. Ni ma ina baka shawara akan ka riƙe su da kyau, domin su ne kaɗai abubuwan da za su cece ka a cikin birnin Shambul har ku samu nasarar ceto rayuwar 'yan uwanku, kuma ku samu nasarar sato Yarima Ukashat da Lahira. Cikin tsananin mamaki Uzaifa ta dubi Lafira da ce, ya aka kika san da nasihar da mahaifiyata ta bani? Lafira ta murmushi ta ce, kada ka damu, zan sanar da kai a nan gaba. Ko daga faɗin hakan sai ta miƙe tsaye daga kan karaga ta ba da umarnin a shirya musu guzurin tafiya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka shirya musu isasshen guzuri, sannan aka kawo Uzaifa da Abul Shajja'a dawakai guda biyu ko sassu ababen sha'awa suka hau a ƙofar gidan gaban wannan farin ƙaton dutse. Ita kwa Lafira sai ta shafi dutsen daidai inda dokin nan nata ya raba. Sai ga dokin nata ya sake fitowa ta cikin dutsen tamkar haifo shi aka yi. Dokin ya ɗaga ƙafafunsa biyu na gaba a gaban Lafira ta yi haniniya, sannan ya sauke su ƙasa yana mai sunkuyar da kai alamar cewa yana gaisuwa da biyayya a gare ta. Al'amarin da ya matuƙar bai Uzaifa da Abdul Shajja'a mamaki kenan, amma da suka tuna cewa aikin tsafi ne sai suka yi murmushi kawai. Nan take Lafira ta kama wannan doki nata ta haute gaba, su Uzaifat suka bi ta baya. Sun fara wannan tafiya ne da duku-dukun safiya, amma tun da suka fara tafiyar babu wanda ya ce uffan kamar kurame har rana ta take. Ko da Uzaifa da ya fuskanci lokacin gabatar da sallah azhar yayi, sai ya gyaran murya kamar Lafira ta san bukatarsa, sai kawai ta jalin zamun dokinta ta tsaya cak. Su ma suka tsaya, sannan ta waigo ta dube su ta ce, lokacin yin ibada ku yayi ne? Uzaifa ta ce ƙwarai kuwa. Lafira ta ce ai shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, sai mu yi amfani da hoge ɗaya mu je ho tsuntsaye biyu, ma'ana ku yi ibadar ku kuma mu ci abinci sannan mu ci gaba da tafiya. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Lafira ta sauka daga kan dokinta ta ɗaure shi a jikin wata bishiya, sannan ta yi shimfiɗa a gefe ɗaya ta kwanta don ta huta ƙarƙashin inuwar bishiyar da ta ɗaure dokin nata. Uzaifat da Abul Shajja'a kuwa sai suka matsa gaba kaɗan suka yi alwala, sannan suka shimfiɗa buzu suka yi sallarsu. Abinka da gajiyayye, lokacin da Lafira take shingida a kan shimfiɗarta don ta ɗan huta, sai nan da nan bacci ya sace ta bata sani ba. Bayan su Uzaifa sun idar da sallah sun fara addu'a, sai suka rinka jiyo motsi kaɗan kaɗan a cikin duhun ciyayi. Da farko sai suka yi zaton ko ƙananan dabbobin daji ne ke sartu a wajen, amma da suka ji motsin na ƙaruwa ta ko'ina kuma yana ƙara matso su, sai duk suka miƙe tsaye suka zare takubbansu suka kama kallon gabas da yamma, kudu da arewa.
Ba zato ba tsammani sai suka ga waɗansu irin manya-manyan birrika ba adadi sun yi musu ƙawanya. Tunda su Uzaifat suka zo duniya ba su taɓa ganin birrika masu girma, kwarjini da ban tsoro irinsu ba. Su dai waɗannan birrika suna da tsawo da kauri, kuma ga su baƙaƙe su duk haka, kuma munana ba kyawun gani. A tsaye suke tafiya da ƙafafunsu tamkar mutane, sai dai dukkaninsu sun rankwafa sun yi doro. Kowannensu na riƙe da ƙaton sangwamin icce mai girma da nauyi, wanda inda za a ajiye shi a ƙasa ƙarti 10 majiya ƙarfi ba za su iya ɗaga shi sama ba. Ko da ganin waɗannan birrika sai jikin Abdul Shaja'a ya kama tsuma. Shi ko Uzaifat ko gezo bai yi ba, amma hankalinsa ya tashi bisa ganin tsananin yawan birrika, domin ya san cewa ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Bayan birrika sun gama yi musu ƙawanya, sai dukkaninsu suka tsaya ƙyam ba su motsa ba, tamkar masu jiran umarni. Su masu Uzaifat sai suka ƙin yunƙurin komai. Kwatsam sai ga shugaban birrika, wani narkeken ƙato wanda duk ya fi su girma, ya ratso ta tsakiyarsu ya bayyana gaba. Ƙarfin takun sawayensa ne ya tashi Lafira daga bacci, kuma ta farka ne a daidai lokacin da shugaban birrikan ya bayyana. Ko da Lafira ta kyallar ido ta yi arba da birrikan, sai ta yunkura cikin matuƙar zafin nama ta daka tsalle ta sori Uzaifat da Abdul Shaja'a da hannu ɗaya ɗaya tamkar shaho ya sori kaji biyu. Ta yi sama da su kamar tsuntsuwa, ba ta dira a ko'ina ba sai a kan dokinta. Take ta zare takobinta ta sare igiyar da ta ɗaure dokin, ta zabure shi da gudun tsiya. Ya zama na cewa Uzaifat da Abdul Shaja'a na zaune a bayan ta bisa dokin, wato su uku ne akan dokin kenan. Nan fa aka kasa tsere tsakaninsa da birrikan, kai ka ce karnuka 1000 ne suka taso kyanwa ɗaya a gaba. Duk da cewa dokin Lafirat na yin azababban gudu, amma da zarar su Uzaifat sun waigo baya sai su ga kamar a koyaushe birrikan za su iya cin musu, domin tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce kamu 5 ba. Babban abin da ya ɗaurewa su Uzaifat kai shine irin azababban gudun da birrikan suke mai ban al'ajabi, har tashi sama suke su ma kamar tsuntsaye suna dira gaba. Duk abin da za su bangaza ko mai girman sa, walau bishiya ko dutse, sai sun karya shi ko sun tarwatsa shi. Wato dai ƙarfinsu ya wuce misali. Al'amarin da ya ƙara tada hankalinsu Uzaifat kenan, suka tabbatar da cewa yau fa sun gaba da gamansu. Ana cikin wannan tseren gudu ne Lafirat ta ce da su Uzaifat, ku gafarce ni na sha'afa ban yi muku bayanin waɗannan mugayen birrika ba. Dalili kuwa shine ba mu zo kusa da birnin su ba, ban taɓa tsammanin za su zo nan inda muke ba. Cikin rashin fahimta Uzaifat ya ce, to yanzu menene amfanin wannan tseren gudu da muke da su? Kina tsammanin cewa za mu iya guje musu ne? Lafira ta ce, a ba za mu iya tsere musu ba, amma hikima ta nan shine akwai wurin da nake son mu isa inda ba su da tasiri sosai, a nan ne za mu iya yaƙi da su. Ko kaɗan su Uzaifat ba su fahimci bayanin ba, da haka sai suka yi shiru kawai suka zuba sarauta Allah idanu. Ana cikin wannan azababban tseren gudu ne Lafira ta ga wasu birrika masu nacin tsayana neman cin musu. Don haka sai ta saki linzamin dokin nata ta juya da baya da jikinta gaba ɗaya. Ya zama na cewa ƙirjinta da na Uzaifat sun haɗe. A haka ne ta ciro kwari daga bayanta ta ɗana kibiyoyi 5 a lokaci guda, ta ɗame su ta saki harbi. Sai ga kibiyoyin nan sun cake a idanun birrika 5 masu nacin nan. Take suka zube a ƙasa matattu. Nan fa ta ci gaba da zaro wasu kibiyoyin cikin mugun zafin nama, tana mai ci gaba da harbe birrika. Al'amarin da ya mutu ƙaba Uzaifat da Abdul Shaja'a mamaki kenan, domin ba su taɓa ganin gwanin iya harbi da zafin nama ba kamar Lafirat. A haka ne Lafirat ta samu nasarar kashe birrika sama da 1000, har suka ɗan razana suka rage kusantarsu. Ya zama na cewa suna baya-baya, amma saboda naci ba su daina bin su ba. Haka dai aka ci gaba da kasa wannan tsere har aka iso bakin wani kogi. Kai tsaye Lafirat ta shiga kogin da dokinta har sai da ta ga ruwa ya zo iya rabin dokin nata, sannan ta tsayar da shi. Su ko birrikan sai duk suka tsaya a bakin gaɓar wannan kogi suna gurnani da haki. Ɗayansu bai shiga ba har shugaban nasu ya ƙaraso. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakanin birrika da su Lafirat. A sannan ne Lafirat ta mayar da kwari da bakanta baya, sannan ta zare takobinta ta dubi su Uzaifat ta ce da su, to fa sai ku shirya, a nan ne za mu iya yin yaƙi da waɗannan birrika.
Sirrin da ya sa na jawo su nan shine ko kaɗan ba sa son ruwa ya taɓa kansu, domin koya ruwa ya taɓa kansu ɗimaucewa suke, har ma suna iya suma. Gama wannan jawabi ke da wuya sai suka ga birurrukan nan sun ɗauko hulunan ƙarfe sun rufe kawunansu. Al'amarin da ya matuƙar razana su Lafirat kenan, har ce ajiye zuciya ta ce, shi kenan tamu ta same mu, domin sai mun gajiya har waɗannan birurruka sun ci lagonmu. Ko da jin haka sai Uzaifa da dube ta yi murmushi ce, kada ki damu, da izinin Ubangijin Musulunci mu ne za mu ci lagonsu. Kafin Lafirat ta buɗi baki ta ƙara cewa wani abu, tuni birurrukan nan sun rugo cikin kogin. Uzaifan ne ya fara ruga gare su yana mai ƙwala kabbara, ya tare su aka fara kwamsa a zababben yaƙi. Yayin da suka yi masa rubdugu, shi kuwa ya dinga tarwatsa su tamkar yana share ƙura da tsintsiya. Shi kansa Uzaifat ya yi mamakin irin gagarumin ƙarfin da ya samu a wannan lokaci, da kuma yadda Allah ya cire masa tsoro a zuciyarsa. Ko da Abul Shajja'a da Lafirat suka ga yadda Uzaifat ke ragargazar birurrukan suna watsewa, sai su ma suka samu ƙwarin gwiwa. Abul Shajja'a ne ya fara koyar da Uzaifat ya kwarara kabara, shi ma ya afka birurrukan ya hausa da sara, sannan ita ma Lafirat ta taso. Duk da cewa suna saran jikin birurrukan yana darewa, amma birurrukan ba sa mutuwa. Ko sun zube ƙasa cikin kogin sai kaga sun ƙara tasowa suna kai hari. Sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan gumurzu, amma ko biri ɗaya ba su kashe ba, duk da cewa ruwan kogin ya rine ya zama na jini. Nan fa hankalin su Uzaifat ya ƙara tashi, domin sun fara gajiya. Su ko birurrukan kamar ƙara musu kuzari ma ake. Ana cikin haka ne shugaban birurrukan ya maka Lafirat sunguminsa a gadon bayanta. In ba dan Lafirat na sanye da rigar ƙarfe ba, da tuni ya karya mata ƙasusuwan bayan nata. Saboda ƙarfin dukan sai da rigar ƙarfen ta dare, Lafirat ta baje a kan ruwa sumammiya. Amma a take Uzaifa da danƙara birin nan sara a ka, kawai sai hular ƙarfen tasa ta dare gida biyu, takobin ta nutse cikin kan birin, ta faskara kan ya rabe biyu tamkar an ɓare gyaɗa. Birin ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan abin da ya faru ga shugaban birurrukan sai gaba ɗaya sauran birurrukan suka firgice suka juya da baya suka kama gudu suna ficewa daga cikin kogin. A daidai wannan lokaci ne Lafirat ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta ga gawar shugaban birurrukan a kan ruwa kuma ta ga Uzaifat riƙe da takobinsa jike da jini, sai ta cika da tsananin farin ciki. Bata san sa'ad da ta miƙe da sauri ta ruga a gare shi ba, tana tafiya a kan ruwa tamkar tana taka kan turba, ta rungume shi tana mai matuƙar nuna farin cikinta tare da yi masa jinjina. Uzaifat ya gaggawa janye jikinsa daga nata, ya dube ta ce da ita, ya ke Lafirat, kada ki zamo mai mantuwa a game da dokokin addinin mu mana. Ke da kanki a baya kika ce duk wani abu da yake haramun a cikin addinin mu kin san shi. To amma kika rungume ni bayan cewa ni ba muharramin ki ba. Lalle addinin musulunci haramun ne namijin da ba muharramin ki ba ya kama miki ko da ɗan yatsa ne. Kunya ta kama ta, jikinta ya sanyi, kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta ce da shi komai ba. Nan da nan suka kama hanya suka fice daga cikin kogin suka koma bakin gaɓar kogin suna goge danshin jikinsu, kuma suka kunna wuta suna jin ɗumi, domin duk sanyi suke ji sakamakon ruwan da suka shiga da kuma iskar da ke kaɗawa a dajin. A wannan lokacin ne Lafirat ta kama goge danshin da ke cikin gashinta, tana tsefe gashin kan nata. Ko daga na haka sai Uzaifat da Abul Shajja'a suka kau da kawunansu gabarin kallonta, suka sunkuyar da kawunansu ƙasa. Bayan Lafirat ta gama kitsa jikinta sai ta zo kusa da su, wato gaban wutar da suka kunna, ita ma ta zauna. Tsawon 'yan daƙiƙo ɗayansu bai ce uffan ba. Sannan Lafirat ta gyara murya ta ce, ya kai Uzaifat babban jarumi, ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da kai. Ko da jin haka sai Uzaifat ya murmushe ce, ai bai kamata ki min godiya ba, domin ku dama kina bi na bashi. Kin manta ne cewa a baya kin ceci rayuwarmu ni da Abul Shajja'a sa'ad da muka nutse a cikin taɓo mu da dawakanmu. Lafira ta maida masa martanin murmushin ta ce, na san da haka, amma al'amarinka ne matuƙa bana al'ajabi. Ni dai a hasashe na a zahiri ina ganin cewa na fi ka jaruntaka nesa ba kusa ba, amma kuma sai gashi kaya abin da ni ba zan iya yi ba yayin da muke yaƙi da birurrukan nan. Ga yadda na ga tsananin zafin namanka da kuma tsagwaron ƙarfin dantsanka, abin ya fi gaban tunanina.
Ita kanta takobin taka ta yi aikin da ya bani mamaki, domin ban taɓa zaton akwai takobin da za ta iya sare hular kan birurrukan nan ba, har ta ratsa kansu ta raba su biyu, amma sai gashi takobinka ta yi wannan aiki. Ya aka yi ne duk wannan abu ya faru? Sa'ad da Uzaifa da ji wannan tambaya sai murmushi ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyawu, ki sani cewa duk wannan ƙarfi da kika ga na samu har na samu nasarar kashe shugaban birurrukan, taimako ne daga Ubangiji na, amma ba wai tsagwaron ƙarfi na ba ne ko dabarata. Wai shin su waɗannan birurrukan dama can akwai su ne a cikin wannan daji? Lafira ta kaɗa kai ta ce, asalin waɗannan birurruka babu su a wannan nahiya tamu, a can ɓangaren birnin sun suke. Amma sai mahaifinmu ya ɗauko aure ɗaya ya kawo wannan daji ya ajiye su a wannan nahiya tamu. Su ne suka yi ta hayayyafa har suka yi mugun yawa haka. Kuma ba don komai mahaifinmu ya ajiye su a dajin ba, sai don su zamo ɗaya daga cikin matakan tsaro na shiga ƙasarsa. Yanzu haka nan gaba saura daji biyu a gabanmu kafin mu isa dajin ƙarshe, wanda daga shi sai birninmu, kuma a shi ne zan dakata na jira dawowa. A taƙaice da yanzu daji uku ne a gabanmu. Dajin da za mu riska a yanzu shine wanda ake yi wa laƙabi da Mas'arul Qais. Shi dai wannan daji na Mas'arul Qais babu komai a cikinsa sai mugwayen tsuntsaye jibga-jibga kuma kala-kala masu cutar da bil'adama. Dole sai mun yi taka tsantsan, in ba haka ba kuwa za mu iya halaka nan da nan. Domin tsuntsayen da ke dajin na da matuƙar hikima wajen kai farmaki, kuma suna da mugun ƙarfi. Aƙalla sai mun yi tafiyar yini biyu sannan za mu fita daga cikin dajin Mash'arul Qais. Daga nan kuma mu shiga dajin Zarzos. Shi kuwa dajin Zarzos babu komai a cikinsa sai mugayen kunamai da macizai, wasu ma ko a labari mutum bai taɓa jin irinsu ba. Ba mun ƙetare dajin Zarzos sai dajin ƙarshe wanda ake kira Huzurul Has. Babu komai a cikin dajin Huzurul Has sai wani tsafaffen maridi guda ɗaya wanda ke zaune tare da matarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu, mace da namiji. Shi dai wannan maridi da iyalansa ba su da abinci sai naman bil'adama, kuma komai yawan runduna ta mayaka yana iya tarwatsa su ya kashe na kashewa ya kama na kamawa. A duniya babu abin da wannan maridi ke shakka sai mahaifinku Sarki Uwaisul Ƙarni. A duk sa'ad da mahaifinku ya jagoranci ayarin mayaka, inda ya ratsa ta dajin Huzurul Has, sai maridi Jamburu ya kwashe iyalansa ya gudu, ba zai dawo ba sai ya tabbatar da cewa Sarki Uwaisul Ƙarni ya yi nisa. Dalili kuwa shine sau uku suna fafata yaƙi, Jambari ya kasa halaka Sarki Uwaisul Ƙarni, shi kuma sai masa babban rauni wanda yake daɗewa yana jinya. Tsananin wuya ce take sa Jambari ya gudu ya bar Sarki Uwaisul Ƙarni, yana yin haka ne don ya ceci rayuwarsa. Lokacin da Lafira ta zo na azancenta sai Uzaifa da Abul Shajja'a suka jinjina al'amarin cikin mamaki. Sannan Uzaifa da ce, to wai shin ya mahaifin da dakarunsa suke haye masifin da ke cikin ragowar dazuzzukan? Lafira ta murmushi ta ce, babu abin da yake taimakon su sai ƙarfin addu'a. Na fuskanci cewa mahaifinka yana da ƙwazo sosai fiye da kai a ɓangaren yin addu'a, domin ba shi da sakaci. Kuma ni a rayuwata ban taɓa ganin jarumi kamar sa ba. Ina tabbatar maka da cewa da kai da ɗan uwanka Okasha kaɗan kuka gada daga cikin jarumtakarsa. Domin ba zan manta ba, kimanin shekaru 7 baya akwai wata takadariyar macijiya da ta addabi mutane da aljanu cikin ƙarshen dajin Huzurul Has. Ya zama na cewa ta hana shige da fice, amma da Sarki Uwaisul Ƙarni ya arba da ita sai da suka yi sa'a 9 suna gumurzu, sannan ya mata mugun kisa ya bar gawarta a nan. Ita dai wannan macijiya tun tana jaririya mahaifinmu ya ɗauko ta daga ramin mahaifiyarta a can wani daji da ke birnin Hindu, ya raine ta tsawon shekaru 20, ya rinka tsuma ta da tsumin tsafi. A ranar da mahaifinku ya kashe wannan macijiya, sai da Sarki Sha'aran ya kwana yana kuka saboda baƙin ciki, kuma faruwa hakan ce ta ƙara rura wutar ƙiyayya tsakaninsu. Wannan shine iyaka abin da zan iya sanar da ku dangane da abubuwan haɗarin da ke gabanmu. Yayin da Lafira ta zo na zancenta sai Uzaifa da Abul Shajja'a suka yi ajiyar zuciya suka yi shiru har zuwa ɗan lokaci. Daga bisani sai Uzaifa ya dube ta ya ce, ya ke ma aboce kyawu, shin kin manta ne cewa ina bin ki bashin amsar tambaya guda ɗaya? Cikin mamaki Lafira ta ce, ai kuwa na manta da tambayar, sai ka tuna mu. Uzaifa ya ce, ya aka yi kika san nasiha na wacce mahaifiyata ta mu? Ko da jin wannan batu sai Lafira ta murmushi ta ce, Idan baka manta ba, a baya na gaya maka na taɓa zama da waɗansu ma'abota addinin musulunci har tsawon shekaru 6. To ba wasu ba ne face wasu aljanu waɗanda muka haɗu da su sa'ad da mahaifina ya kama su a tarko da nufin ya halaka su. Wasan nan na ɓoye su a cikin wancan gida na har tsawon shekaru 6, saboda a kullum sarki Sha'aran sai ya turo wasu baƙaƙen aljanu sun bazama farautar su. A wannan lokaci ne na saba da musulman aljanun har na koyi yadda suke ibada, kuma ne ilimi mai yawa na addinin musulunci a wajen su. Lokacin da muka zo rabuwa ne muka kama kuka ni da su saboda shaƙuwa da sabo. Amma sai suka ɗauki alƙawarin cewa za su rinƙa kamun ziyara a kan lokaci, kuma duk abin da suka ga zai amfane ni za su riƙa zuwa suna sanar da ni. Waɗannan aljanu ne suke kamun labarin duk abin da ke faruwa a can birnin ku. Hatta gubar da kishiyar mahaifiyarka ta zuba sarki a abinci ya ci, sai da suka zo suka labarta min, da kuma batun fitowar ku da runduna biyu ta yaƙi, duk sai da suka sanar da ni. Amma tun daga wannan lokaci ban sake ganin su ba. Kaga inda za su zo kuwa da mun ji labarin halin da mahaifinku ke ciki. Huzaifa da ja dogon numfashi ya ce, tabbas yanzu na gamsu da amsar tambayata. Ina ganin zai fi kyau mu tashi mu ci gaba da tafiya domin mu ratsa dazuzzuka uku tun gabanin lokaci ya mamaye mu. Lafira ta ce wannan gaskiya ne. Nan take Lafira ta kama dokinta na tsafi ta hau, sannan ta dubi Uzaifat da Abul Shaja'a ta ce, ai sai ku zo ku hau dokin namu ci gaba da tafiya. Uzaifa dai kaɗa kai ya ce, ai hawan da muka yi a baya ma larura ce ta sa. Amma yanzu da muka gane cewa dokin naki na tsafi ne, ba za mu sake yin amfani da shi ba. Ki tafi akan dokinki, mu ko mu tafi bisa kafafunmu. Ko da jin haka sai Lafira ta murmushi ta kaɗa linzamin dokin ta ta gaba. Su ma sai suka bi bayanta da sauri sauri gudu gudu. Wannan shine abin da ya faru ga Sirima Uzaifa bayan sun fita yaƙi sun nemi abokan tafiyarsu sun rasa. A can birnin Darul Husufa kuwa, tun daga ranar da su Uzaifa suka tafi yaƙi babu wanda ke shiga turakar sarki face wani hadiminsa guda ɗaya wanda dama shine mai kula da turakar, wato Bawa Amzabo, sai kuma likita Abu Sharas har tsawon kwanaki 7. A ranar safiyar kwana na 7 ne aka ga Bawa Anzabo ya fito daga cikin turakar sarki yana zub da hawaye. Ko daga nan haka sai gidan sarautar gaba ɗaya ruɗe da koke-koke. Ko da Muzaira ta jiyo wannan koke-koke sai ta cika da tsananin murna, domin ta san cewa sarki ne mutu. Cikin matuƙar farin ciki ta miƙe tsaye ta ruga waje ta nufi ƙofar turakar sarki. Da isarta ta iske gaba ɗayan jama'ar gidan a tsaye a ƙofar turakar sun yi layi sahu-sahu, har da gaba ɗayan 'yan majalisar ƙasar kowa ya sunkuyar da kansa ƙasa. An yi zugum a cikin halin alhini. Luraifa na tsaye a gefe ɗaya cikin matuƙar baƙin ciki tana zub da hawaye. Ko daga nan haka sai ita ma Muzaira ta je ta tsaya dab da Luraifa ta kama kuka. Ana cikin haka ne aka ji ƙofar turakar sarki ta buɗe. Nan take kowa ya ɗago kai don ganin yadda za a fito da gawar sarki. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga sarki Uwaisul Ƙarni ya fito yana taka da ƙafafunsa cikin ƙoshin lafiya, tamkar bai taɓa kwanciya jiya ba. Fuskarsa cike da murmushi ya nufo inda Muzaira da Lufaira ke tsaye. Nan fa jikin Muzaira ya kama karkarwa, tsoro ya baibaye ta tamkar ta rusa ihu. Yayin da sarki Uwaisul Ƙarni ya zo dab da su Muzaira sai ya tsaya. A wannan lokaci kowa da ke wajen ya cika da tsananin mamaki. Lufaira dai bata san sa'ad da ta fara kukan farin ciki ba. Ita kuma Muzaira sai idanunta suka zazzaro kamar a ce kyat ta fita da gudu. Sarki Uwaisul Ƙarni ya kura Muzaira idanu a lokacin da hawaye su fito masa ya ce, ya ke matata, ki sani cewa ni na aure ki da zuciya ɗaya kuma na saba mahaifiyata domin na faranta rayuwarki. Amma gashi a ƙarshe kin saka min da ƙoƙarin halaka ni. To ki sani gubar da kika bani na ci bata kashe ni ba. Ubangiji ya bani lafiya na tashi. Yanzu wannan hukunci kike son ne miki? Gama faɗin hakan ke da waya sai Muzaira ta sulale ƙasa sumammiya. To wannan irin hukunci sarki Uwaisul Ƙarni zai yanke Muzaira? Shin su Uzaifa za su samu nasarar ceto abokan tafiyarsu gami da sato Yarima Ukasha da Luhaira? Tsakanin Yarima Uzaifa da Yarima Ukasha, wane ne zai zamo sarkin birnin Darul Husufa? Shin Lafira za ta cika burinta na kawar da mahaifinta da 'yar uwarta Sazirat? Sai marubucin ya ce mu haɗa dakarun musulunci littafi na biyu don jin ci gaban wannan labari. Daga mai ɗebe muku kewa Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, sai a littafi na biyu idan Allah ya kai mu.